Babu wani aiki da ɗan adam zai tsakaninsa da Allah wanda ya kai girman sujjada. In dai aiki ne na gabbai, to babu wanda ya kai sujjada. Shi sa kaga sujjada ta zama kamar Allah kaɗai ake yi wa ita. Akwai wani Balarabe da yake kiwon raƙumi, sai yake azabtar da raƙumi, yake jibga masa kaya har su masa yawa. To ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai wuce ta gindin kangon, sai aka ga Annabi ya tsaya a jikin raƙumin yana girgiza kai, yana girgiza kai. Sai ya ce, "Ina mai raƙumin nan? A kirawo min shi." Aka kira mai raƙumin, sai ya ce masa, "Wannan raƙumin ne yake kamun ƙararka, ya ce kana lafta masa kaya, kana ɗora masa aiki da yawa, ko baka ci shi, baka ci da shi." Sai ce, "Wallahi ya Rasulullah, duk abin nan da ya faɗa haka ne. Don Allah ka bani izini in maka sujjada." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "A'a, ba a yi wa kowa sujjada sai Allah. Da zan umarci wani ya yi ma wani sujjada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujjada." Da haka sai zama an keɓance masallatai ne don abauta Allah, sai aka ɗauko mafi girman abin da ake a cikin masallaci na aiki shine sujjada. Za ka iya tsayawa a gaban wani, za ka iya abin, amma sujjada da kayi ta an san ibada kake. Sannan ibada ita ce wacce za ka ga ko ba a cikin sallah ba, za ka ga ana yin ta ne a gurare masu girma, irin sujudu shukuri, irin sujudu tilawa, irin sujudu sahawi da makamantansu.